Labarai da ɗumi-ɗuminsa daga Gabas ta Tsakiya. Masu saurare, ku gyara zama domin jin rahotannin labaran da muke tafa da su a dangane da yadda ƙasar Iran ke ƙara ragargazar ƙasar Isra'ila bisa hari da rokoki masu linzami da ƙasar nan ta Iran ke kaiwa, wanda babu shakka a yanayin da ake ciki dai ko iya yanzu ƙasar nan ta Iran ta yi nasara akan wannan ƙasashe. Saboda ma misali yanzu yadda suke neman a yi sulhu, wannan kaɗai ya ishi a nuna nasarar Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Kuma kazalika makaman da ƙasar nan ta Iran ke fitowa da su wanda take harba su zuwa ga ƙasar mamaya ta Isra'ila, tabbas yana ƙara gigita su. Duk irin manyan makaman da ta fito da su a yanzu, ta fito da Sijjil, wanda wannan Sijjil ɗin makami ne wanda ya kasance ƙasar nan ta Isra'ila dole ta ji tsoronsa, saboda yadda ya kasance idan an harba shi rarrabewa yake. Za mu sanya muku Ali Suwaga a halin yanzu ku ji irin batutuwan da ya kawo kan wannan al'amari, wanda babu shak wanda sai mu ce Allah ya ƙara dafa wannan ƙasa ta Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Gashi ku saurara.
Yanzu fa duniya babu makamin da ƙasar mamaya take tsoro irin wannan makamin, irin wannan missile ɗin. Ta yi kira, ta ji haushin, ta kai ƙara Majalisar Ɗinkin Duniya, ta gaya Trump ɗin, ta nemi taimakon akan cewa a daina amfani da wannan missile ɗin. Ita kuma Jamhuriyar Musulunci ta ce musu yanzu na fara. Makami ne guda ɗaya za a cillo shi, sai ya zo daidai inda zai sauka sai ya rabu kusan ƙwaya 100. Duk ƙarfin missile ɗinku, wato ƙarfin iya kariya naku ko manci Iron Dome ɗinku, bai wuce harbo guda 9 ko guda 10 ba. Kusan guda 100 da wani abu ko 150 za su je su faɗa, za su je su faɗa kuma su yi ɓanna. Yanzu ƙasar Yahudu ta rasa yadda za ta yi ta ga an daina amfani da wannan makamin. Ita kuma Jamhuriyar Musulunci a daidai wannan lokacin ta take ƙara amfani da su. Sun rasa yadda za su yi, idan suka gan shi har rikicewa suke, saboda shi banza abu ne, sai ya tara anguwa, anguwa ke tayarwa ga baki ɗaya, kuma mugu mugun ɓanna yake yi. Allah mai iko, shi yasa aka ce idan kai mugu ne, wani ya fi ka iya mugunta. Duk ku duba ku ga duk mugunta irin ta ƙasar mamaya, duk mugunta irin ta ƙasar America, duk mugunta irin ta ƙasar mamaya, yau ita ce take kai ƙara Majalisar Ɗinkin Duniya. Wai a gaya Iran ta saba dokar yaƙi, ta saba dokar yaƙi, kuma a mata magana akan cewa tana cin zarafin yara ƙanana, tana kashe yara. Sai ka ce ta manta lokacin da ake zuwa ake ihu akan ta duk dakatar da kashe yara, tana cewa idan yaran suka girma su za su yaƙe su. To Jamhuriyar Musulunci ma ta ce idan yaran ku suka girma su ne za su yaƙi Jamhuriyar Musulunci. Shi yasa yanzu take amfani da wannan makamin da ya zame muku annoba, ya zame muku guba, kuka rasa yadda za ku yi. Ka ƙare gudunka kuma ya zo ya sauka kusa da kai, ka ƙare gudun ka ya zo sauka kusa da kai, kuma gashi idan ya sauka ya je ya rufe rami. Yanzu sun rasa yadda za su yi su ga sun dakatar da daina amfani da wannan makaman. Kuma ku tada jiragen naku da kuka saba zuwa Lebanon ko ku je Gaza, ku yi ta sauke benaye, ku tada su su je ƙasar Iran a kakkaɓo su, a kakkaɓo su, su kuma su jefa muku ƙwaya ɗaya ya zama ƙwaya 200. Kai, Ubangiji Allah ya bar mana Jamhuriyar Musulunci. Wallahi kina faranta mana rai. Allah ya tsaya miki, Allah ya taya ki yaƙin nan, Allah ya turo mala'iku su dafa miki. Jama'a, ci gaba da addu'a fa. Wallahi muna ganin biyan buƙata a wannan yaƙin, muna ganin biyan buƙata a wannan yaki. Wai yau ƙasar mamaya ce ta tana da Majalisar Ɗinkin Duniya, bayan sun san da cewa shi kanshi Netanyahu Majalisar Ɗinkin Duniya neman shi take yi fa. A lokacin da aka yi ihu, aka yi zanga-zanga, aka tako da kafa, aka kashe kai, wasu ma har kona kan suke yi. Tun da aka fara yaƙin duniyar nan ba wani musulmi da ya kashe kansa akan yaƙin Gaza, ya kona kansa. Amma sai ga Kiristoci 'yan Amerika, mazauna America, wasu su kashe kansu, wasu kona kansu da ransu saboda a daina kashe yara. Yau ga ƙasar mamaya ta take cewa wasu su daina kashe yara. Kai, ya lillahi wa gashi kuma ba wanda ya kalle su, babu wanda ya kalle su. Babu yaƙin da ake yi musulmi ya ji daɗi, kiristan ya ji daɗi, hogan ya ji daɗi, wanda ma baya san, wanda ma ba kai, kowa ma daɗi yake ji. Saboda da a ce ba ita ta fara ba, na rantsi da Allah da yanzu an yi ta. Amma da yake ita ta fara a daidai lokacin da ake cewa ku bari, ku bari, ina ku kuna ganin ku ne Allah, ku kun fi kowa ƙarfi, ku kun fi kowa kaza, ku ba wanda ya sai taka ku a duniya. Yau gashi ana kallo, ana koma gefe ana dariya. Allah mun gode ma kowa haka, wallahi alhamdulillah. Makamin nan in Allah da yanzu aka fara amfani da shi, missile kenan, Shahid kenan, ko kuma ce a hanna ce Shahid, a Sijjin kenan, mai rarrabewa kuke ji. A Allah ya sa mu dace. A ci gaba da makamin Jamhuriyar Musulunci. A yanzu aka kaya suna nan suna karɓa. Tel Aviv Haifa babu wuta, Tel Aviv babu wuta, an saka su duhu.
Yanzu kuma na ƙasan za su fara fitowa, kuma ana aika musu mai tsintsiya mai watsuwa. Haifa duhu, babu wuta, an yanke wutar Haifa ga baki ɗaya, kuma gashi ana amfani da wannan makamin. Ka kare gudun ka zo diran maka. Allah ya.
Masu saurare, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin rahotannin labaran da muke kawo muku. A yau muna ranar Alhamis 26 ga watan Maris na shekara ta 2026, inda za ku ji cewa a yanzu ƙasar Amurka fa na neman sulhu da ƙasar Iran, yayin da ta bujiro da wasu wato sharuɗa domin kawo ƙarshen yaƙi tsakaninta da Iran. Sai dai ƙasar Iran a yanzu ta yi watsi da waɗancan buƙatu da sharuɗa da ƙasar Amurka ta gindaya, inda ita ma ƙasar Iran ɗin ta fito da sharuɗan da in dai suna neman a dakatar da wannan yaƙi, to dole sai an cika mata su, idan ba haka ba kuma ba ta sa ranar kawo ƙarshen wannan yaƙi ba. Wannan yana nuna ko iya yanzu ƙasar Iran ta yi nasara akan wannan yaƙi, saboda a yanzu su suke buƙatar a yi sulhu, ba Iran ce take buƙatar a yi sulhun ba. Wannan yana nuna cewa ko iya yanzu ƙasar nan ta Iran a cikin abubuwan da ta cimma, ta cimma nasara akan ƙasar Amurka da Isra'ila, wanda dama kowa ya san a bayyane take irin abubuwan da suke faruwa. Ba Iran ce a cikin takura a cikin abun ba, ƙasar Amurka da Isra'ila da ƙawayenta suke cikin halin takura a wannan ƙadami, yayin da a yanzu suke buƙatar Iran ta zo ta zauna a yi sulhu. Iran kuma ta ƙi karɓar wannan ƙadami na sulhun, inda kuma ta kawo nata sharuɗa guda biyar, wanda in dai suna buƙatar sai an tsaida wannan yaƙi, sai an cimma mata su, kamar yadda a yanzu za mu kawo muku sharuɗa guda biyar ɗin da ƙasar Iran ta bayyana, wanda sharuɗan ƙasar Amurka dai ba mu gansu ba, amma dai Iran ta bayyana su a matsayin sharuɗa mai tsaurin da ba za ta taɓa amincewa da su ba, inda ita ta ba da nata sharuɗan kamar haka, kamar yadda za mu ambata muku. Na farko daga cikin sharuɗan da Iran ta bayar, ta ce dakatar da hare-hare da kashe-kashe a cikin ƙasarta, sai an dakatar da wannan. Wannan shine sharaɗi na ɗaya da ƙasar Iran ta bayyana. Sannan na biyu ta ce fitar da tsari mai kyau wanda zai tabbatar da wato ba za a sake ƙaddamar da wani yaƙi a kan ƙasar Iran ba. Wannan shine sharaɗi na biyu wanda ƙasar Iran ta bayar. Sai na uku, tabbatar da tsarin biyan diyya. Iran ta ce sai an biya ta diyya na kashe-kashen da aka mata a cikin ƙasarta, wanda wannan shine sharaɗi na uku wanda ta bayyana a cikin sharaɗin da in dai suna buƙatar a dakatar da wannan yaƙi. Sai kuma na huɗu wanda ta ce kawo ƙarshen yaƙi a ƙasar da sauran ƙungiyoyi da suke da alaƙa da ita. Sai an dakatar da wato yaƙi a cikin ƙasar, sannan kuma ƙungiyoyin da suke da alaƙa da ƙasar Iran su ma sai an dakatar da yaƙi tare da su. Sai na biyar ta ce me? Ƙasashen duniya su tabbatar da iko da 'yancin Iran wajen gudanar da mashigar Hormuz. Wato ƙasashen duniya sai sun tabbatar da wato Iran tana da iko da kuma wato duk wani abu da ya dace wajen ci gaba da iko da mashigar Hormuz. Wannan su ne bukatu guda biyar wanda ƙasar Iran ta bayyana su, in dai har ana so a cimma wannan matsaya a dakatar da wannan yaƙi, to sai an cika mata su.